A wannan yammaci na Laraba, yau muna 11 ga watan Zulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 4, shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 76 a cikin wannan littafi wanda ya ƙunshi fa'idoji daban-daban. To kana cikin karatun wannan littafi kamar ka shiga wani lambu ne wanda yake ɗauke da ‘'ya'yan itatuwa kala-kala da furanni iri-iri masu ban sha'awa. Sai wanda ka ga dama shi za ka tsinko ka ci, za ka sha ƙamshi daban-daban na furanni iri-iri. Saboda haka littafi ne wanda ya ƙunshi fa'idoji daban-daban da wa'azi da jan hankali da faɗakarwa da tunatarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. Mala yake ce mana: nurul aqli yudhi'u fi laylil hawa fataluhu jaddatu as-sawabi fayatalammahu al-basiru fi dhalika an-nuri awaqib al-umuri. Nurul aqli, hasken hankali, yudhi'u fi laylil hawa, yana haskakawa a daren san zuciya. Fataluhu jaddatu sawabi, sai hanyar da take ta daidai ta bayyana. Fayatalammahu albasiru fi zalika an-nuri awaqib al-umur, sai mutum mai basira ya gano sakamakon ƙarshen al'amura a cikin wannan hasken. Wannan hikima ɗaya ce daga cikin hikimomi wanda Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin wannan littafi yake nuna irin yadda ake samun fafatawa ta har abada, as-sira'ul azali, tsakanin hankali da san zuciya, tsakanin al-aql wal hawa, da yadda mutum mai hankali yake la'akari da tsinkaye zuwa ga ƙarshen al'amura kafin ya aikata wani abu, yana tunanin yaya sakamakon wannan abin zai kasance daga ƙarshe. Ibn al-Qayyim ya ce nurul aqli yudhi'u, nurul aqli, hasken hankali. Anan hankali ba ya kawai yana nufin wato ƙwaƙwalwa ko zaka'i, kaifin basira ko kaifin hankali da mutum yakan iya sifantuwa da shi, ya zanto ya san yadda zai nemi duniyarsa, ya san ba za a yi masa wayo ba. Ba wannan hankalin kawai yake nufi ba. Wannan hankalin ana iya samun shi a cikin kafirai, fajirai. Ana iya samun mutum mai ƙwaƙwalwa, mai gane abubuwa, ƙila babban likita ne, babban injiniya ne, babban masanin sararin samaniya ne. Za a iya samun shi da irin wannan hankalin. Wannan zaka sunan shi. Ana iya samun shi tare da mutumin ƙwarai, ana iya samun shi tare da mutumin banza. To ba shi yake nufi ba. Wannan yana nufin al'aqlul wazi, hankali wanda zai sa maka takunkumi, zai maka takunkumi, ba za ka bi son zuciyarka ba, ba za ka fada cikin abin da bai dace ba. Irin wannan hankalin yake nufi. Shi asali kamar da muka ce, hankali takunkumi yake wa mutum. Zaka'i shine fahimta, wannan ba ita ce abin nufi a nan ba. Al'aqlu, hankali wanda Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da shi, wanda zai riƙa masa takunkumi, ya riƙa masa da baibayi, ya hana shi fadawa cikin abin da ba shi bai dace ba, wanda zai iya gane abin da yake daidai da abin da ba daidai ba, abin da ya kamata da abin da bai kamata ba.
Abin da yake alkhairi ne da abin da yake sharri ne. Zai iya bambance tsakanin haske da duhu, zai iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma hankalinsa zai masa jagora zuwa ga riƙo da gaskiya, ya kuma haɗa shi faɗawa cikin sharri, cikin ƙarya. Wannan shine hankalin da ake magana. To shi wannan hankali da irin hasken da Allah subhanahu wata'ala ya sa wa ɗan adam tare da shi, to yudhi'u fi lailil hawa, yana haskaka wa mutum a daren da yake da wato cike da son zuciya. Wato a nan ya sifanta son zuciya ne billahi, wannan tashbihi ne da ta zo ala sigatil idafa, lailil hawa, al-layl alladhi huwa al-hawa. Kana iya cewa idafatu sifati ila mawsufiha, ya sifanta alhawa din da al-layl, san zuciya. San zuciya a nan yana nufin duk wani abin da ya kauce wa hanyar Allah, wanda zuciya za ta riƙa saƙa wa mutum ko za ta ja mutum zuwa gare shi. Ya shafi abin da ya shafi ash-shahawat wash-shubuhat wal bid'a, duk wani abu da wal ma'asi wal dhunub, duk sun shiga cikin alhawa. Duk abu ne da san zuciya yake kai mutum zuwa gare su. San zuciya shi ke kai mutum zuwa ga riƙe wata shubha ta hana shi ganin gaskiya, ta hana shi riƙo da gaskiya. San zuciya shi ke jan mutum zuwa ga biya wa kansa buƙatar wata sha'awa ta duniya, ko da kuwa abin ya saba wa Allah. San zuciya shi zai sa mutum ya riƙe bid'a ya saki sunna, ya riƙe kafirci ya saki imani. Duk san zuciya zai kai mutum zuwa ga wannan. Saboda haka alhawa a nan yana nufin san zuciyar da yake ya ƙunshi kafirci ne, ya ƙunshi shubha, ya ƙunshi sha'awa, ya ƙunshi saban Allah duka. To wannan gaba ɗaya san zuciyar shi ya fi sifanta shi da dare. Yadda ka san dare wanda yake da duhu ƙirin, to haka san zuciya yake. Mutumin da yake tafiya cikin san zuciya to daidai yake da wanda yake tafiya cikin dare mai duhu ƙirin, baya ganin gabansa. Aw ka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, zulumatun ba'daha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Ce ko kuma kamar ruwan teku ne mai yawa, min fawqihi mawjun, min fawqihi yaghshahu mawjun, wanda igiyar ruwa ta lulluɓe shi, sannan wata igiyar ruwan a samansa, sannan samansa kuma har ila yau ga girgije. Saboda haka zulumatun ba'daha fawqa ba'd, ga duhun shi ruwan, ga duhun wannan tunƙoro da ya ƙara masa duhu, sannan ga wani tunƙoron haka na wata igiyar ruwan da ta taso ita ma ta ƙara sa ruwan ya ƙara duhu, sannan ga girgije da shi ma ya sake sa duhun ya ƙara ƙaruwa. Ce zulumatun ba'daha fawqa ba'd, duhu ne, duhwai ne wani akan wani. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, idan mutum ya fitar da hannunsa da kyar ba zai ma iya ganin hannun nasa ba saboda duhu. Allah ce fa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fa ma lahu min nur, wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, duk wanda Allah bai sanya masa haske ba to ba shi da wani haske. Saboda haka san zuciya dufai ne, rashin bin gaskiya duhu ne, saban Allah duhu ne, bid'a duhu ce. Duk wani abu da ka sani ya saba hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hanyar Allah, wannan duhu ne. To duk wanda yake kan wannan hanyar yake tafiya cikin duhu yake tafiya. Shi yasa Allah ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Saboda haka wanda yake tafiya a cikin duhu to kowane irin haɗari ma zai iya jefa kansa ciki bai sani ba. Rayuwa gabansa wato rami ne, amma ya hango wani abu can mai yana kyalli a gabansa, bai san cewa a gaban nasa kuma akwai rami da kafin ya kai zuwa ga wancan abu mai kyalli rami zai faɗa. Amma saboda duhu baya gani, kawai ya nufi abin gadan-gadan, kyale-kyalen duniya take jan shi. Saboda haka zai iya faɗawa cikin ramin da zai halaka shi, zai iya taka wani mugun mugun ƙwaro ko wata muguwar dabba za ta iya halaka shi. Komai zai iya faruwa da shi tunda tafiya yake a cikin duhu, yana fagamniya a ciki, bai san inda ma ya sa gaba ba, gabas yake yi, kudu yake, arewa yake, bai sani ba. To haka wanda yake tafiya cikin saɓon Allah, yake tafiya akan hanyar da ba ta Allah ba, to cikin duhu yake tafiya. Kamar mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha, zama daidai yake shi wanda yake cikin haske zai zama daidai da wanda yake cikin duffai, ba zai fito daga cikin su ba. To shine mala yake cewa nurul aqli yudhi'u fi laylil hawa. Yayin da mutum yake cikin wannan duffai wani kan wani na san zuciya, na shubaha, na sha'awa, na zunubi, na saɓan Allah, na san duniya, to in yana da hankali, to hankalin nasa zai haska masa, zai haska masa ya gano abin nan da yake, hanyar da yake bi ba ita ce hanyar da ya kamata ya bi ba. Hankalinsa zai haska masa. Mun sha faɗa a majalisar nan cewa shi hankali wato da'iman yana nuna mutane abin da yake daidai ne, sabanin alhawa annafs, sabanin annafs. Annafs akwai al'ammaratu bisu, take jan mutane zuwa ga abin da ba daidai ba, takan bi san zuciya. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Amma shi hankali ko da yaushe idan har mutum zai yi riƙe amfani da shi, to zai kai shi zuwa ga abin da ya dace. Shi yasa Allah yake kira zuwa ga ayi amfani da hankali. Afala tatafakkaru, afala ta'qilun. Shi ba za ku hankalta ba, ba za ku yi tunani ba, saboda in kuka yi amfani da hankalinku za ku gane abin da kuke kai ake rigima da ku a kansa ba gaskiya ba ne. In dai har kuka ba wa hankalinku dama, kuka tsaya kuka nutsu, to za ku gane cewa abin da kuke kai ba daidai ba ne. To shine ya ce nurul aqli yadhi'u fi laylil hawa fataluhu jaddatu sawabi. Sai hanyar da take as-sawab, hanyar da take ta daidai, sai ta bayyana ga mutum, sai ya ga ƙarara, zai iya gane cewa hanyar nan ita ce hanyar da ya kamata ya bi, saboda ya amfani da hankalinsa. Fa yatalammahu al-basir fi dhalika an-nur awaqib al-umur. To wanda Allah ya sanya masa basira, ya aiki da hankalinsa da basirarsa, to sai ya riƙa hango cikin wannan hasken, hasken sai ya haskaka masa ya hango ƙarshen al'amura, wato ma'alatul umur, abin nan da yake kai ina zai kai shi, ina zai tike da shi. Inda dan abin da ake yi shine rashin sanin abin nan da kake yi wani sakamako zai haifar maka. Shi mai hankali kullum kafin ya yi abu sai ya yi tunanin yin abin nan mai zai haifar masa, alkhairi zai zama masa da ƙarshe ko shari zai zama masa da ƙarshe. Ba ruwan shi da ƙyale-ƙyalen da yake hangowa, ƙyale-ƙyalen da yake hangowa na gabansa ba shi ne ba, a'a, ƙarshen al'amari yake dubawa. Wannan shine bambancin mutumin da yake da hankali yake anki da hankalinsa da mutumin da yake marar hankali ko ba ya yi watsi da hankalinsa. Ya yi watsi da hankalinsa. Shi wanda ya watsi da hankalinsa kawai tunaninsa shine abin da zai samu nan a yanzu, ba abin da abin zai zama masa nan gaba ba. To shi yasa har kullum musulunci yake kwadaitarwa akan mutane su yi tunani akan aqibatul umur, ƙarshen al'amari, ba lazza al'aniya ba. Yanzu ka ci abu ka ji daɗi a yanzu, ka more yanzu, amma kuma gobe zai zama maka bala'i, duk zai mantar da kai wani daɗi da ka ji a baya. To wannan bai da amfani. To galibi alhawa, yayin da son zuciya ya rufe hankali, ya hana hankali amfani, ya lulluɓe shi, to mutum zai riƙa kallon abubuwa ba yadda suke ba, zai hana shi kallo akibatul umur, zai dinga ganin abubuwa a juye, a baibai, a birkice. In yayi wani tunanin sai kai mamaki, wannan ko yana da hankali har da zai riƙa wannan tunanin? To kwakwalwarsa wato San zuciya ya rufe ta, ba ta tunani. Abin da yake gabansa kawai yake gani abu ne mai kyau, saboda haka shi kawai zai yi. Wanda yake ma'asiya, saɓan Allah, lokacin da ya so saɓa wa Allah kawai yana tunanin moriyar da zai ci a saɓan da zai yi a lokacin, amma baya tunanin mai saɓan zai haifar masa gaba, me zai jawo masa a ƙarshe, baya wannan tunanin. Da haka shi ɓarawo yana tunanin sata kawai, tunaninsa zai saci kuɗi je ya more, amma baya tunanin cewa satan nan ina za ta kai shi ta baro. Ƙila kafin ma ya kai ga yin satar a kama shi, daga nan kuma ya shiga cikin wani tashin hankali da wani bala'i da zai rena kansa. Duk wani mai saɓan Allah abin da yake tunani shine al-lazzal aniya, jin daɗin da zai shige a lokacin, amma baya tunanin ƙarshen me zai haifar masa. To lokacin ma idan aka yi rashin sa'a, kamar wanda yake bid'a, shi wanda yake bid'a shi ba yana tunanin abin da yake yi din da shine ma zai kai shi aljanna. Saboda haka shi aƙibar maganin ta yake mai kyau ce, ko da ma ya yi tunanin aƙibar ganin ta zai mai kyau ce, saboda me? Saboda tun daga nan shi ɗan ya rufe masa ido. Shi yasa tafi zunubi sharri. Shi zunubi mutumin da yake yi yana sanin cewa abin da yake zunubi ne, sai dai kawai san zuciya zai rufe masa ƙwaƙwalwa ya ƙi tunanin abin da zai biyo baya da ƙarshe. Amma shi wanda yake yin bid'a, shi tunaninsa ma na ƙarshen yana ganin abu ne mai kyau, yana ga bid'arsa ai san annabi ne, saboda haka zai haɗu da annabi a aljanna. To kaga ai abu ya yi muni. In ka zo zaka hana shi, kaga sai ce zaka hana shi san annabi. Saboda haka shedan ya ƙawata masa, zuyina lahu su amali fara'ahu hasana, ƙawata masa mummuna aikin sa da yake ganin sa mai kyau. In zaka duba misali Abdurrahman ibn Muljam wanda ya kashe Sayyidina Ali. A duba mutum kamar Sayyidina Ali, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ɗan baffansa kuma sirikinsa da yake auren ‘yarsa, sannan ɗaya daga cikin al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin al-khulafa'ur rashidin, ɗaya daga cikin waɗanda suka hidimta wa musulunci tun yana ƙarami, tun yana yaro ƙarami. Wani ya dube shi kawai ya kafirta shi, ya kuma halatta jininsa, ya zo ya yi masa tarko, zai fita masallaci da asuba, ya fito zai tafi ya bauta wa Allah, ya ja musulmi sallah, ya masa tarko, ya kashe shi, kuma yana jin cewa ya yi wani mijinta da zai shiga aljanna. To kaga yadda ita bid'a take muninta. Za ka yi mamaki ya aka yi zuciyar shi ta gaya masa haka, cewa ya kashe Sayyidina Ali zai samu kusanci ga Allah subhanahu wataala. Kuma wasu daga cikin mabiyansa su zo su dinga kambama shi, suna ji masa jinjina kan cewa yayi wani abu na tsoron Allah, yayi taƙawa. Kamar yadda Imran ibn Hittan yake wasu baitoci yana yaba wa Abdurrahman ibn Muljam akan abin da ya kashe Sayyidina Ali. Ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana, inni la adhkuruhu yawman fa ahsibuhu awfa al-bariyati inda Allah mizana. Wai yake cewa ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana. Kai wannan duka, wannan sara ta mai tsoron Allah, shi wai Imran ibn Hittan shi ne abin nan, Abdurrahman ibn Muljam shi ne mai tsoron Allah. Wannan sara, wannan duka da wannan mai tsoron Allah yayi, ba kuma komai yasa yayi ta ba sai dan ya samu yarda Allah. Yace shi duk sanda ya tuna shi ma yana ganin cewa duk a duniya ba wanda ya kai shi, wato mizanin sai zai fi cika da ladara na gobe kiyama irinsa. Ni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu awfa albariyati inda Allah mizana. Wai me yayi ya samu irin wannan matsayi? Ya kashe Sayyidina Ali. To in ba biɗa ba, me zai kai mutum ga haka? Ya kashe bawan Allah Mai matsayi irin wannan ya fito zuwa bautar Allah, sallah fa zai je ya kashe shi, kuma ya riƙa yi wa kansa, a dinga masa kirari da wannan. Saboda haka ita alhawa duhu ce, tana sa idan mutum ya rufe. Idan saban Allah yake, ba zai riƙa tunanin ƙarshen al'amarinsa ya zai kasance ba. Idan zalunci yake, yana zalunci, baya tunanin ƙarshen azzalumai ya yake kasancewa. Idan cutar mutane yake, baya tunanin cutar nan ya za ta kasance masa ƙarshe. Idan cin amana ne aikinsa, baya tunanin ƙarshen cin amana ne ya zai zama masa ranar gobe kiyama. Duk wanda baya gabansa, saboda alhawa ya rufe masa zuciya. To amma wanda ya aiki da iliminsa, ya aiki da hankalinsa kai da ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi, to zai ga haske. Hasken nan kuma zai haska masa ya gano ƙarshen al'amarinsa fa ba zai kyau ba. To shine yake cewa fa yatalammahu al-basiru fi dhalika an-nuri awaqib al-umur. Mai basira ta wannan ne zai gano ƙarshen al'amari, ya gane cewa wannan abin da yake ƙoƙarin yayi abu ne da ba zai yi masa kyau ba, ba zai haifar masa ɗa mai ido ba. To wannan shine ma'anar wannan khatira ɗin. Ma'anarta a dunkule, alhawa, san zuciya, yana lulluɓe hasken hankali, yana lulluɓe hasken hankali. Saboda haka baya hango abin da yake gabansa. To amma wanda hankalinsa ya haska masa kuma ya aiki da shi, to a cikin wannan duhu da wannan hasken na hankali zai gano ƙarshen al'amarin abin da yake kai, zai ƙoƙari ya bi hanyar da take ita ce daidai. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. To sannan sai yake cewa ukhruj bil azmi min hadha al fina'i ad-dayyiq al-mahshuw bil afati ila dhalika al fina'i ar-rahb alladhi fihi ma la 'aynun ra'at فهناك لا يتعذر مطلوب ولا يفقد محبوب. ابن القيم yake cewa ukhruj bil azmi min hadha al fina'i ad-dayyiq, ka fita ta hanyar ƙarfar niyya, ƙarfar azama, azama mai ƙarfi, ka fita daga cikin wannan farfajiyar mai ƙunci, al-mahshuwi bil afati, farfajiyar da take cike da cututtuka, ila zalika al-fana'ir rahb, zuwa ga waccan yalwatacciyar farfajiya, alladhi fihi ma la aynun ra'at, wadda a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba. Fa hunaka la yata'azzaru matlubun, a can babu wani abin nema da zai gagara, wala yufqadu mahbubun, kuma ba a rasa abin da ake so. To wannan da'awa ce hari abin nan ila al-hirs min at-taharrur min quyud ad-dunya. Abinda Ibn al-Qayyim a nan yake kira shine ka yunkura, ka yi azama, ka yi kyakkyawan ƙuduri na ka ga cewa ka ƙwaci kanka daga dabaibayin da duniya ta sa maka. Ka ƙwaci kanka daga dabaibayi, ka samu ‘yanci cikakke, ‘yancin da za ka walwala a ranar gobe kiyama. Wannan shi ne a dunkule abin da yake kira gare shi, ya ce, Ukhruj bil azmi, al'azm shi ne al'azima sadiqa, al'iradatu al-qawiyya, zamana kana da ƙarfin ƙudiri, kana da ƙarfin niyya a zuciyarka. Abin da yake nuna maka a nan da ya ce, da ya kira abin al'azm, cewa yana so ya nuna maka cewa yaƙi da duniya da ƙwatar kai daga hannun daga ƙyale-ƙyalen duniya ba zai yiwu ba illa bil iradati sadiqa, sai ka yi ɗamara da gaske. Saboda duniya da abin da ta ƙunsa wato ba ƙaramin tarko ba ne na shaiɗan na ya ga ya zabar mutane. Saboda ƙarfin tarko ne da sai ka yi ƙwaƙƙwaran niyya, ka ci ɗamara sosai da gaske, sannan za ka iya ƙwatar kanka. Shi yasa ya ce bil azmi walaysa bit tamanni, ba ta hanyar burace burace ba, ba ta hanyar kawai ka riƙa wasu zace zace ba, Ko ka riƙa yi wa kanka kawai kirarin banza. A'a, ba ta wannan hanyar ba. Ba za ka iya ƙwatar kanka ba ta hanyar buri ko da'awa, cika baki da wani alfahari. Wanda ba zai ka kwaci kanka daga duniya ba, ko ka yanta kanka daga duniya, ba za ka iya da wannan ba. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ke cewa laysa al-iman bit-tahalli wala bit-tamanni walakin ma waqara fi al-qalbi wa saddaqathu al-a'mal. Kamar da ke cikin littafin al-Iman da Ibn Abi Shayba da Iqtida'u Sirat al-Iqtida'u al-Ilm al-Amal na al-Khatib al-Baghdadi. Al-Hasan al-Basri yake cewa laysa al-iman bit-tahalli wala bit-tamanni. Imani ba ado ba ne, imani ba buri ba ne, ba ka riƙa cin buri kawai da baki ba, ka riƙa cika baki, ba wannan ba ne cika baki, wannan duk kowa ma zai iya. Ka cika baki ka ce kai kana son Allah, ni ina son manzon Allah, ko masoya manzon Allah ne, ni in aka ce manzon Allah an gama komai, ni kaza ni kaza, amma mutum yana abin da ya ga dama. To wannan ba shine imani ba. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi. Abun ba buri ba ne kawai. Wanda yake son yayi aiki na ƙwarai sai ya tashi tsaye ya ga ya aiki na ƙwarai, amma duk wanda ya ba daidai ba, wani cika bakinsa duk ba zai ƙwace shi gurin Allah ba. Yahudawa da Nasara ba irin cika bakin da ba su yi ba. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba abin da ba su faɗa ba. Su ne ‘yan aljanna, su ne masoya Allah, su Allah yake so, su ne kaza, su ne kaza. To ka zauna kawai kana ta burace burace, kana ta cika baki, mu Muhammadawa, mu kaza, mu kaza, mu Muhammadawa, amma an karanta hadisin Annabi kana faɗa da shi, an faɗi sunnar Annabi kana faɗa da ita, an ce a bar bid'a kana hushi, kana fushi, kuma ka ce kai Muhammadi ne. Ai wanda suke Muhammadawan gaske su ne waɗanda suke son komai na annabin. Saboda suke son su iya sallah irin ta Annabi, su yi alwala irin ta Annabi, su iya azumin su irin na komai, suna so su kwaikwayi irin yadda na annabin yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma kawai da baki, inda da baki ne da Yahuda ai sun riga sun cika aljannan ma. Da sun ce ma banda su ba ma wanda zai shiga aljanna sai su. La yamassana lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Mu kuma za mu shiga wutar ɗan ƴan kwanaki ne kaɗan, za mu yi mu fito mu ban muku ita. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Dan mun cuci baye waɗanda ba Yahuda ba, ba abin da za a yi mana. An halatta mana dukiyarsu da jininsu, haka Yahuda suka riƙa faɗa. Kuma irin taɓargaza yanzu da suke a duniya, kai ma daga gani ka san cewa eh lalle su ne masu wannan maganar. Su kashe wanda ba Yahude ba, salwantar masa da rayuwarsa, lalata masa dukiyarsa, su kwashe masa dukiyarsa, su ƙwace masa dukiyarsa, su a gurinsu ba komai ba ne. To kuma ba abin da ya ja musu wannan illa jin cewa su ne ash-sha'bullahi al-mukhtar, su ne zaɓaɓɓu a wajen Allah. To cika baki ba shi ba ne. Shi yasa ana ya ce ukhruj bil azmi, in kana son ka fita daga wannan kuntatacciyar farfajiya, ka kwaci kanka daga duniya. Alfina'u dayyiq yana nufin duniya, ita yake nufi da alfina'u dayyiq, wato wannan duniyar da muke ciki, duk yadda kake ganin ta da girma, idan aka kwatanta ta da lahira, guri ne mai kunci, guri ne mai kunci. A kuncin kuwa shi ne abin da ta tattara na damuwa, na baƙin ciki, na rashi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ba ta rabuwa da su. Kuma ko menene mutum yake da shi, ko menene za a ba shi na duniya, ba zai iya kuɓuta daga waɗannan abubuwa ba wanda duniya ta siffanta da su. Dole wata rana sai ya ji ba daɗi, sai ya ɓata masa, zai tashi ba da lafiya, ko wasu zai riƙa rashin lafiya, zai zauna shi tsawon rayuwarsa kawai kullum lafiyarsa lau garau yake ji, ba ƙarya yake. Dole wata rana sai ya tashi da ciwon kai, ciwon ciki, ciwon jiki, zazzaɓi, malaria, waye.
Dole sai waɗannan abubuwa sun ta samun sa jifa-jifa, lokaci bayan lokaci. Ya tashi wani ya ɓata masa rai, ko bai je ko ina ba, a gidansa ma. Wani lokaci wani yaro ne ma mai rarrafe zai ɓata masa ran, ba ma mai hankali ba. An kawo masa koko yana shirin zai share ya ɓarar, ya ta faɗa, ran sai ɓaci. So duniya ce. Saboda haka duniya tana da kunci duk irin girman da take da shi ɗin nan. Cewa daqat alaihim al-ard alaikum al-ardu bima rahubat. Cewa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ke gaya wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka riƙa burga da yawansu, suna cewa lan nughlab min qilla, lan nughlaba min qilla. In dai rashin yawa ne zai sa a ci nasara akan mutu, ba za a ci nasara akan mu ba, saboda sun gansu da yawa. To wannan magana da suka faɗa ta jiji da kai na cewa su suna da yawa, za ka ba wanda zai ci nasara, sai Allah ya jarabe su da wannan. Shine wa yawma Hunain iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an, sai ga ta bata amfana muku komai ba, yawan naku bai tsina na muku komai ba. Fadaqat alaykum al-ardu bima rahabat, duk yalwar duniya da ƙasar da kuke ciki sai ta muku kunci, ƙasa sai ta muku kunci. Haka nan Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum. Waɗannan sahabban guda uku da suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi fita tare da shi yaƙin Tabuka, aka jingina lamarinsu, ba a ce an karɓi tubansu ba, ba a kuma ce ba a karɓa ba. Saboda haka suka shiga damuwa, aka daina kula su, aka daina musu magana, Annabi ya daina kula su, sahabbai suka daina kula su. Shi da Allah ce hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da ƙasa ta yi musu kunci duk da yalwarta. Saboda haka in an ce kunci, ba wai ana nufin lalle kaga cewa gurin ya matse ka ba, a'a, tana yiwa kana guri wanda yake isasshe, farfajiya ce isasshiya, amma kuma saboda damuwa, saboda shiga cikin ɓacin rai ya sa duk ko ina ka zauna sai ka ji ba daɗi, ko ina ka zauna sai ka ji ba daɗi, kaga komai ya tsane ka, kana ganin kowa ma haushin ka yake ji. To duk duniya tana da wannan. Abinda zai sa mutum ya fita daga wannan kunci shine komawa ga Allah, komawa ga Allah, ya rungumi Allah subhanahu wataala da addininsa, ya sa zuciya, ya sa san lahira a zuciyarsa. To sai ya ga cewa yana hango wata farfajiya mai yalwa a gabansa. Kamar yadda Rib'i ibn Amir ya gaya wa Rustum, babban kwamandan Farisawa, lokacin da suka a yaƙin Qadisiyya, yake cewa Allahu ibta'athana linukhrija man sha'a min ibadihi min ibadati al-ibadi ila ibadati Allah, wa min diqi ad-dunya ila si'atiha, wa min jawri al-adyan ila 'adli al-islam. Ce Allahu ibta'athana, Allah ne ya taso da mu. Da ya tambaye shi suwaye, daga ina suke, yace Allah ne ya taso da mu, ibta'athana, Allah ne ya taso da mu. Linukhrija man sha'a min ibadati al-ibadi ila ibadati Allah, dan mu fitar da wanda ya daga dama daga bautar bayi zuwa ga bautar Allah. Ya daina bauta wa mutane ƴan uwansa, ya daina bauta ma wasu da suka mai da shi bawa, ya bauta wa Allah shi kadai. Wa min diqid dunya ila sa'atiha, mu fitar da su daga kunshin duniya zuwa ga yalwarta. Kunshin duniya shine wannan rayuwar da suke ciki ta bautar rana ko bautar wuta da bauta ma wasu mutane ba Allah ba. Su dawo su bauta Allah shi kadai, to lalle za su ji duniyar bata musu kunci ba. Amma in dai ba za su koma ga Allah ba, to duniyar duk da yalwarta kunci za ta musu. Sannan wa min jawril adyani ila adlil islam, fitar da su daga zalincin addinai zuwa ga adalcin musulunci.
Haka Ribi ibn Amir ya faɗa a gaban babban kwamandan Farisawa lokacin da aka aika shi jakada don ya je ya isar da saƙo cewa ga su sun zo. To shi yasa anan ya sifanta ta da al-mahshuwi bil afat. Wannan shine fassarar kuncin da ya faɗa, ce kuncin duniya. Sai ya fassara kuncin da al-mahshuwi bil afat, wanda take cike da cututtuka, wato take cike da cututtuka da damuwa da abin da zai tayar da hankali. Saboda haka babu wani abin da mutum zai ji daɗinsa cikakken daɗi, kowane abu ne. Daga ƙarshe in wani abu ne yake ci na mai daɗi, zai zo da ƙarshe ya ji ya ƙoshi, yana son ma ya ci gaba da cin ba zai iya ba. Gashi dai a gabansa kuma yana sha'awar ya ci gaba da shi, amma cikin ya cika. Ko yana da larura ma ya ji ba zai iya ci gaba da cikin da ci ba, ko da ko bai ma ƙoshi ba. Sannan bayan ya ci, in ya ci da yawa kuma ya dame shi, ya kasa kwanciya, ya ta juye-juye akan shimfiɗa, cikinsa ya kumbura. Duk da abin da ya ci kayan daɗi ne, amma kuma ya kumbura masa ciki. Me ya same ka jiya ba ka yi bacci ba? Ai wallahi abin nan da muka ci da ku. Kowa ya kwana lafiya, shi bai samu kwana lafiya ba. To sannan in ya tashi fitar da shi, zai fitar da shi a wani yanayi bayan ya lalace a cikinsa, yana ɗoyi, yana wari, haka zai haƙura fitar da shi. To kaga babu wata lazza allati tasfu bila kadar, a ce ga wani jin daɗi garai garai daga farkonsa har ƙarshe, babu wata ‘yar damuwa a ciki, babu shi. Ko kowane irin abu za a cika maka hannu da shi, to zai ragu, ko menene shi, zai zo wata rana ma babu shi. Kamar da wani yake cewa thamaniyatun tajri ala an-nasi kullihim wala budda lil insani yalqa thamaniya. Ce sururun wa huznun wa ijtima'un wa firqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa takwas, thamaniyatun tajri ala an-nasi kullihim, abubuwa takwas suna gudana akan mutane, kowa da kowa sai sun gudana akan sa, ba wanda zai iya janye kansa daga waɗannan abubuwa takwas. Sururun wa huznun, ta rana yayi farin ciki, wata rana yayi bakin ciki, kaga biyu. Wajtima'un wa furqatun, wata rana yana tare da masoyinsa, wata rana su rabu, ko ba su rabu ta hanyar rigima da faɗa ba, su rabu baran-baran, sa rabu ta hanyar mutuwa. Saboda akwai ijtima'un, akwai furqatun, wa usrun wa yusrun, wata rana ya shiga cikin kunci, wata rana kuma ya samu sauƙi, wata rana ya shiga kuncin rayuwa, wata rana kuma a samu sauƙin rayuwa. Thumma suqmun wa afiya, sannan kuma rashin lafiya, wata rana kuma ya zauna ya samu lafiya. To dan adam dole waɗannan abubuwa sai sun gudana a kansa, ko ya ƙi ko ya so. To wannan ita ce ɗabi'ar duniyar, haka duniyar ta gada, haka take, baka isa ka canza ta ba, kuma ko me kake da shi a haka zaka rayu a cikin duniya. Baka isa kai rayuwarka ta zama waɗannan abubuwan duk babu su ba. Ce ka mallaki wani abu ko ta ka taki wani mataki ko ka kai wani matsayi wanda kai rayuwar taka za ta zama waɗannan abubuwan duk da ake damuwa a kansu, kai babu su tare da kai, babu shi. Dole ne in wannan bai same ka ba sai wannan ya same ka. Saboda haka yake cewa ukhruj bil azmi min hadha al fina'i ad-dayyiq al mahshuw bil afat ila dhalika al fina'i ar-rahb, zuwa ga waccan yalwatacciyar farfajiya, ka fito ka kwato kanka, ka yanta kanka zuwa ga waccan yalwatacciyar farfajiya. Yana nufin lahira. Yalwa anan ba wai dole yana nufin yalwa ta masaha ba, a'a, rahabatur ruh, ta zuciyarsa, ruhinsa za ta zama a yalwace, babu kunci a ciki, babu tsoro, babu damuwa. Saboda haka ya samu yalwa, ce yalwar zuci, babu damuwa, babu kunci, babu tashin hankali. To wannan babu inda zaka zama ka kuɓuta daga waɗannan abubuwa sai lahira idan ka kyakkyawan aiki, wanda Allah ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro, Babu baƙin ciki, babu rashin lafiya, babu wata damuwa, kowace irin damuwa ce babu. Sannan sai fassara ta ar-rahab, ar-rahba din da ya ce al-fina'ir rahb, sai fassara shi da allazi fihi ma la aynun ra'at, a cikin farfajiyar da a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba. Wannan yana ishara zuwa ga hadisin Abu Huraira da Muslim ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ta'ala yana cewa a'adattu li'ibadiyas salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sai ce waqra'u in shi'tum, wato Abu Huraira sai ya ce waqra'u in shi'tum fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Yace Allah subhanahu wata'ala, annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala yana cewa a'adattu li'ibadiyas salihin ma la aynun ra'at, na tanadar wa bayina na ƙwarai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi basharin, bai taba darsuwa akan zuciyar wani dan adam ba. Ana nufin mala'iku sun sani? A'a, har mala'iku. A nan kai ɗan adam da kai ake magana, shi yasa aka ce wala ala qalbi bashar, saboda da maganar da kai ake, shi yasa aka yi maka misali da bashar. Amma ba yana nufin sai bashar ba, har mala'ika, tunda can Allah ya yi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Nafsun nakira ce fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Babu wani rai da ya san abin da Allah ya tanadar musu. Ce Zamakhshari yake cewa babu alkawarin da ya kai wannan daɗi. Duk wani alkawari za maka a duniya bai kai wannan daɗi ba. Alkawarin da mai shi mai akwai ya ce duk duniya ba wanda zai iya tunanin abin da zai baka. Yanzu ka yi yawo da tunaninka cikin abubuwan morewa, za ka gan su manya-manya, tunaninka yana gaya maka su. To duk sun ga wuce nan. To akwai alkawarin da ya kai wannan? Shi yasa Zamakhshari da ya zo tafsirin ya ce bai taɓa ga alkawari da ya kai wannan ba. Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Sakamakon aikin da suke yi, sakamakon aikin da suke, Allah ya tanadar musu wani abin da ka gama tunaninka, ka ƙure maleji, ba za ka tunano abin da Allah zai ya aje maka ba. To shine ya ce fataluhu, ya ce fa hunaka la yata'azzaru matlub. A can wato a aljanna, fa hunaka a can a aljanna, a cikin wannan alfina'ir rahb, ce la yata'azzaru matlub, babu wani abin da zaka nema ya gagara. Ba wani abin da zaka nema ka ce kana so a ce a aljanna ba wannan. A ce maka kai haƙuri, gaskiya ba mu tanadi wannan ba. Yanzu duk girman hotel a duniya zaka je wani abin ka tambaya a ce kai mu nan babu shi. Ko ba ce sai kai haƙuri sai dai a maka oda. A aljanna babu wani abin da zaka nema ya ta'azzara, lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Allah ce duk abin da kake so za a baka, har ma da ƙari. Za a kawo maka a ce ah to kuma ka ce kaza ba, to ni ban ma san da shi ba, ce to ai akwai kaza ma, kaga waladaina mazid. To wannan sai aljanna. Ce lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Ce duk abin da suke so suna da shi a wajen ubangijinsu. Wannan shine sakamakon da suka kyautata. Sannan wannan farfajiyar mai yalwa, la yufqadu mahbub, ba a rasa abin da kuma ake so. Abin da ka samu kake so kuma zaka wayi gari ka rasa shi ba. Anan kana iya samun abin da kake so, amma daga wata rana ka tashi babu shi, ko ya lalace, ko an sace, ko ya ma gaddama gashi ya ƙi aiki. In kuma ɗan adam ne ka rasa shi, ko ya mutu ko ya gudu, Ya bakka ce ba zai zauna da kai ba in mace ce, kana ji kana gani da tubire sai ka ba takarda da kai ka kotu a yi ma hul'i a kwaci, kana ji kana gani ka rasa. Ko lokacin sace-sacen nan barayi zo su sace su tafi da shi a ce sun kashe shi. Duk wani a duniya ne zai yiwu, amma a lahira la yufqadu mahbub, duk abin da Allah ya baka da kake so ba za ka rasa shi ba. Ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafat ata'an ghayra majzuz. Ce la rizquna ma lahu min nafat, a wannan arzikin mu ne ko muka azarta ku da shi kuma ba zai kare ba. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq wal akhiratu khairun wa abqa. Saboda babu ranar da za ta ce abin da kake so a lahira babu shi ya ƙare, ko ana scarcity a ce yana wahala, ce kai an tashi da scarcity ɗin kaza, ce an tashi da ƙaranci ko an ƙara farashi ko yayi kaza ko yayi kaza, ai ta damuwa, ai ta bakin ciki, aje motoci, aje waye, aje waye, duk babu wannan a lahira. Saboda kowa komai na Allah ne kuma shi yake bawa bayansa, bai danka shi a hannun wani mahaluki ba ma ballantana ya maka kwalo-kwalo, bai bar shi a hannunsa ba, yana hannunsa. Inda rabbihim lahum ma yasha'una inda rabbihim, yana wajensa. Saboda shi yake gwangwaje bayansa da shi duk sanda suka nema zai ba su a wadace kuma ba zai yanke ba. To wannan shine abin da ita wannan khatira take karantarwa, cewa ka tashi tsaye, ka yi tsayin daka, shine bil azmi, ka kwaci kanka, ka yanta kanka daga ƙyale-ƙyalen duniya, ka nemi lahira. Wannan duniyar da ka gani cike take da damuwa, cike take da kunci, abubuwa da yawa a cikinta ba masu daɗi ba ne. Duk irin kuma abin da za ka ji ka samu, to cikakke ke da damuwa. Amma ka nemi lahira, ita ce ba za ka samu wannan damuwar ba. A nan duniya idan dukiya ce, Allah yana iya ba mutum dukiya kuma ya ƙwace, ko kuma ya ba shi dukiyar, ya bar masa dukiyar amma ta zama masa ƙalaƙaƙai, ya kasa nutsuwa ma yadda zai nutsu ya ci ta, ga ta a hannunsa amma ya kasa samun nutsuwar da zai ci duniyar. Ko Allah ya jarabe shi da wata cutar da za ta hana shi jin daɗin dukiyar, ko ya jarrabe shi da wasu miyagun ‘ya'ya za su sako shi a gaba, suna son su ga ya tafi, su hau dukiyar. Duk Allah zai iya masa wannan a nan duniya, da dukiyar da yake nema, yake sha'awa, yake so, yake wahala a kanta, yake wahala a kanta. Cikin ɗan ƙanƙan lokaci sai wata jarraba ta zo a sanadiyar kuma dukiyar. Hakanan in wani abu ne na mulki yake nema, yake rigima a kansa, sai Allah ya ba shi mulkin, amma kuma ya jarrabe shi. Kullum kiran sunansa za a riƙa yana zage shi. Duk wani wata wahala da ta sauka, da wanda ya yi dalilinta da wanda bai yi dalilinta ba, shi za a jibgawa, kuma a kira sunan shi a tsine masa, yana ji yana gani. In kuma ya yi zalunci, mutane su ta masa mummunar addu'a kuma tana bin sa. Duk waɗanda ya zalunta suka yi masa addu'a kuma za ta bi shi. Saboda ka gashi ya samu mulkin, amma mulkin ya zama masa bala'i, bai ji daɗinsa ba a duniya, kuma a lahira ma an aka je ya ansa tambayoyin da za a yi masa akan mutanen da aka ba shi mulki. Saboda haka a nan ya neme shi da wahala, ya samu da wahala, ya riƙe shi da wahala, domin yana kan mulkin, wasu kuma can suna ta ƙulle-ƙulle ya za su hankale shi, shi kuma yana ba zai sauka ba. Su kuma suna ta ƙulle-ƙulle kullum, shi ma yana ta kwana baya bacci, yana tunanin ya zai iya kare kansa daga ƙulle-ƙullen da ake masa. To ga mun san da wannan zai zauna ya ci wani abinci mai daɗi, ko ya zauna ya yi wasa da yaransa, ko ya zauna ya yi wasa da iyalinsa. Yana yake da wannan lokacin?
Sai a ɗauki kwanaki, a ɗau wata ma wataƙila matarsa ma bata gan shi ba. Na can akan kuma mulkin da yake nema, da yake ganin a cikinsa ne daɗinsa yake, amma azabar kuma Allah ya sanya shi a cikinta. Saboda haka a lahira ne kawai ake samun komai baje-baje ga wanda ya imani, ga mutumin da ya je wa Allah salihi, to zai samu komai baje-baje cikin sauƙi. Ya nema a ka masa, bai nema ma a ka masa. To shine Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim yake cewa ba za ka iya ƙwatar kanka daga wannan wahalar ba dan ka samu wancan jin daɗin, sai ka yi da gaske. Shi yasa ya ce ukhruj bil azmi, sai ka yi azama, sai ka yi ɗamara, amma ba da baki ba, ba da buri ba, ba da waƙe-waƙe ba, da tsalle-tsalle ce ta haka ne wai za ka samu lahira. Sai mutum ya ƙara jefa kansa cikin baƙin ciki. Ana cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.